Mafi girman abin da ya kamata ki yi, abu na farko daga cikin abin da ya kamata ki yi na bayarwa, zan faɗa abu uku. Abu na farko, ki yi waƙafi a rayuwarki. Waƙafi yana da muhimmanci. Me ake nufi da waƙafi? Waƙafi, ki yi ƙoƙari a cikin dukiyar da Allah ya baki, ki ware wani abu ki ba wa Allah, abin da zai daɗe ana amfanuwa da wannan abin. Ko dai kamar misali makarantar nan, ki ce bari ki ɗauki wani ɓangare na makarantar nan ki gina ta, ki ce wannan ginin za ki yi shi ne waƙafi ga iyayenki wanda suka rasu, ko kuma za ki wa kanki waƙafi ya zama kin yi dan Allah, ko kuma ki ce bari ki rufe wani aji, ko bari ki fenta wani aji, ko bari ki kawo duk wasu kujeru da za a yi aiki da za a zauna a makarantar nan, bari ki ba da gudunmuwarsu, ya zama waƙafi gare ki ko waƙafi ga iyayenki, cewa iyayenki sun rasu, a yi ta kai musu ladar wannan abin da kika yi, ko kuma ke Allah maɗaukin sarki ya ta baki lada akan wannan abin. Wannan shi ake kira waƙafi. Shi waƙafi shi ake kira sadaka jariya. Shine abin da zaki bayar wanda ba zai ƙare ba, wanda za a yi ta amfani da wannan abin ba zai ƙare ba. Ko ki gina masallaci, ko ki gina makaranta, ko ki gina rijiya, ko ki buɗe wani shago na kasuwanci, ribar a dinga taimakawa marayu, ko a dinga taimakawa marasa gata, ko waɗansu mabukata. Wannan shi ake kira waƙafi. Abinda Allah kika bawa ba naki ba ne, ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sai dai kawai kulawa da abin, abin da ake samu ta ƙarƙashin abin, sai ki faɗi me za a rinƙa yi da wannan abin, ko marayun unguwarku, ko ainihin wato talakawan unguwarku, ko wata wadda mijinta ya mutu da 'ya'ya, ko waɗansu marasa lafiya, ko a rinƙa sayan magunguna. Ya danganta da yanayin yadda kika ga buƙatun gurin. Saboda waƙafi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Ita ake kira sadaka jariya, wadda ko bayan kin mutu kin koma ga Allah, za a rinka kai miki wannan lada har tashin alkiyama. Kina kabari amma kin buɗe wa kanki ƙofar samun lada. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan bawa ya mutu, dukkanin ayyukansa sun yanke, sai dai abubuwa guda uku. Daga ciki akwai sadakatun jariya, shine mutum yayi wata sadaka, ya ba da wata gudunmawa wadda za a rinka amfanuwa da wannan abin da ya bari, za a yi ta kai masa lada har tashin alkiyama. Ko kuma ki sai wasu littattafai ki raba, ko ki karantar da wani ilimi, ko ki rubuta wani littafi, duk wannan sadaka jariya ce. Zan ba ku misali, wata baiwar Allah da yake kiranta Zabida ko Zubaida, mata Haruna Rashid, wanda khalifa ne daga cikin khalifofin Umayya. Wannan baiwar Allah yau kusan shekarar ta 1000 da wani abu da rasuwa, shekarar ta kusan 1000 da wani abu da rasuwa. Ta zo aikin haji daga ina? Daga Siriya, daga Sham. Da ta zo filin Arafa, sai ta tarar Arafa ba ruwa, ana da matsalar ruwa sosai, ana buƙatar ruwa. A matsayinta na 'yar sarki, matar sarki, sai ta ce to ita kuwa sai ta janyo ruwa, hanyoyin ruwa tun daga Sham har zuwa filin Arafa, wajen tafiyar kilomita ɗaruruwa. Sai ta sa aka haɗa mata injiniyoyi gaba ɗaya. Ta ce abin da nake so da ku, wace irin shawara za ku bani? Ina so in kawo ruwa filin Arafa. Suka ce ba za ki iya ba. Ta ce zan iya. Suka ce to za ki kashe kuɗi kuwa. Ta ce wallahi wallahi, inda duk haƙa ɗaya da za ku yi na rami zan ba da dirhami 1000, wallahi zan ba, sai da dukiyata ta ƙare. Haka ta sai da gwalagwalanta da me nata, ta ba injiniyoyi, aka yi ta janyo channel channel na ruwa, sai da aka kawo ruwa filin Arafa, bayan Allah suke sha. Yau shekarar ta 1000 da wani abu da rasuwa, amma ko kun san har yanzu rijiyar da ta ana shan ruwa a gurin? Shekara 1000 da wani abu da rasuwarta, amma har yanzu rijiyar tana nan ana shan ruwa. Ko yau idan kika je umara ko kika je aikin hajji a filin Arafa, dan Allah duk ruwan da za a baki na roba ki dinga karantawa ki gani. Idan kika ga an sa Ainu Zubaida, to shine ruwanta ne wannan. Har yanzu ana raba ruwa. Abin da yasa na san haka, akwai aboki na yanzu kusan shine daraktan kamfanin ruwan har yanzu ɗin nan. Ko jiya mun yi magana da shi a Saudiya. Yau shekara ta 1000 da wani abu da wannan rijiya, amma har yanzu ana shan wannan ruwan. Shekara 1000 tana ƙarƙashin kabari, har yanzu ana kai mata lada. To wannan shine Hanyoyin samun lada kenan.
ومن سقم، لكن لنا في.